Wani irin iskanci ne da Allah ane muku magana, waye ne da Allah?
To mara mutunci. Ina ta kiranka a waya ka ki ɗauka. Shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abunka.
Ke wai me yake nufi ne?
Wani matashi ne maɗanɗani. Bai aune ba sai ya ji tarko a wuyansa.
Ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu.
Wai da kike ciki dai da ke?
Sun daɗe suna zaman zaki bari da Musa bari.
Me zai hana mu je a zubar da cikin?
Garin zubar da ciki in je in mutu?
Ki faɗi duk abin da yake so zan baki.
Wannan gidan naka.
To ƙaramar barauniya. Allah shiga ciki, je ki tattara ina ki naki to ki tattara kayan ki ba mu gidana ya rainin wani kawai.
Amma da na bar gidan nan ƙauyen ku zan nufa.
Anya ba inda ba zan ɗebo yarinyar nan ba kuwa.
Ciki da Raino, tun bayan da Mungo Park ya sa kafa ya fice daga ƙasar Hausa.
Dan ta firgita.
Don't forget aka ce.
To wannan kafa kafa ken na me?
Wannan babu ruwanka, ka je kawai.
Ciki da Raino.
Da an zo jarabawa wannan koyon da ake yau na gama cinyewa. Na ɗaya batetiriya muceha, yau zan baki mamaki.
Ciki da Raino.
Wannan me kace?
Batetiriya.
Battery.
Eh?
Battery.
Au eh, algori ta hama.
Ina ga ka ta hama a nan?
Gashi.
Algorithm.
Duk da kallon hadarin kaji da yake wa matarsa.
Ita mai ciki kyakkyawa atishawa yanzu sai cinye bari. Kina Aisha sai fat yi waje. Cungura cungura tula cungura tula. Na ɗauka ta na ci ne a yi za.
Da yara za su taimake ni da tafi da na kaɗa masa takensa.
To me wannan?
Tashi za ka yi mai training.
Wani irin training kuma?
So nake yi ka ƙware kafin in haihu.
Lalataccen mai gida mai raka mata anguwa. Ciki da Raino.
Baban Amir kenan.
Ana zaɓi umman Amir.
Ni kan dan Allah ina za ka nemo min gwaiba da ɗata?
Falal E Ɗorayi ke gabatar muku da Ciki da Raino daga kamfanin Ɗan Kwairo International Limited.
Ki ringa fara. Sannu ku dai.
Yawa, salamu alaikum.
Likita mai karaso bane?
Kaga mata tana. Ciki ne ita ma wata 2. Kullum sai ta amai. A 1977 muna yara.
Ciki da Raino.
Ku bani kiɗan uban ƙwarai babba.
Sai Buhari sai baba.
Kai sai Buhari sai baba.
Sai Buhari sai baba.
Talakawa ba za su kauce ba.
Sai Buhari sai
baba. Ba zai bari a bata ba.
Sai Buhari sai baba.
Ba kuɗi ya zo ya tara ba.
Sai Buhari sai baba.
Wuta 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 Buratai.
Sai
Ciki da Raino, likita bokan Turai mai dariya kamar ranar sallah.
Sannan ku dai.
Yawa.
Yanzu zan shiga, zan danna ƙararrawa, wanda ya fara zuwa sai shigo.
Ciki da Raino.
Sannan Dr. Mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf.
Cakewa fa ta wiwi ke.
Sai ina Mandula a zaka zangangan.
Ta mutum nawa?
Shi ɗaya ta kake yake shanye.
Ciki da Raino.
Do you kinowa?
Ba na so kana karatun nan wallahi. Do you know your family planning?
Wato idan na fahimce ka, wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta.
Ranar farin ciki kuwa kowa guda yake.
Kuka kace min duk abin da ya shafa yiwuwa in kawo.
Ciki da Raino.
Kaga wannan cike? In baka wasa ba ma sunan ka zai bi. Ko kuma in sa maka sunan babanka.
Ai billahi Ai shi ubanki ba uba ba ne.
Ka rasa abin da zaka saka yaro sai a wani bayro.
An gamu na Maroko ya bayyana.
Kaga duk cikin motar nan ƴaƴana ne nan gaba ɗaya. Eh, Joma binu Torello.
To kai gidanka ba a tazara kenan.
Eh, ah, me haɗa mu da ita?
Duba yara ma kirba kirba.
Ciki da Raino, labari Falali E Ɗorayi, tsara labari Nazir Adam Saleh.
Yanzu ina matan naku suke?
Ga sanan da sun zo da abin daɗi.
Da kaji.
Sun ban mu da yara a hannu.
To idan dai har za ku kwantar da hankalinku, zan koya muku yadda za ku yi maganin su.
Shiryawa Ibrahim Sinana, ba da umarni Falali E Ɗorayi.
Waye?
Kai ni ne da Allah.
Waye nan?
To wace ce ke?
Babuwa ce, kuma ya ce kan na buɗe wa kowa.
Hello baba, kana ina ne?
Ya kai baba, kai share da Allah, kanwan mahaifiyata ce.
Ya hillu lahu, bai halatta ga mumini an yaf'ala fi'ilan, ya aikata wani aiki ba, hatta ya alama hukumar lahu fihi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin.
Kai, kai,
Ba dan a yanzu da ina ɗauka sallah kake.
Sau nawa nake ma wani ka daina taɓa min kayana in baka Ban kayana da Allah.
Aro ne fa, yanzu zan dawo ma da
Ka sa na ɓata sallah na ma sai na sake fresh.
Abincin ma za a bani ni sai an mun terere.
Ina ɗan akuyan gidan nan.
Ina yake?
Baiwar Allah.
Ina yake?
Gidan nan ko kaza ba ma kiwo, ballantana dan akuya.
Ai miji nan shine dan akuya.
Hajiya, karki sabo mana.
Tafin Hannu.
Wace ce wancan?
Malama ta ce.
Kamanya?
Kamar yadda kika ji na faɗa.
Kana da dalilin da zaka faɗa min?
Kowane abu yana da dalilin samuwarsa.
Dakata.
Subhanallah.
Saboda aurenka nake so ne.
Shi yasa na ce miki ba mu dace da juna ba.
Amma na san ba cikin hayyacinka kake ba, saboda an ce mu kana shaye-shaye.
Gaskiya ne, ina yi a da.
Me haka?
Me kace?
Na ɗauka cewa kawai sha'awa kike bani, amma daga baya sai na gano cewa so ne.
Ba na son ka.
Na ce ina son ki, Fauziya.
Ba na son ka.
Ba gaskiya ba ne, Fauziya.
Ba na son ka.
Dan Allah kar ki watsa min ƙasa.
Ba na son ka.
Dan Allah ki haƙuri, malama Fauziya.
Na riga na saba da ƙalubalen rayuwa.
Tuna gode. Na bar ki lafiya.
Fauziya, sau biyu kenan kina share min hawaye. Shekaran jiya kin share mu, jiya kin share mu, ki bar ni in share na yau da kaina.
Me yasa ba za ki ƙararsa ba?
Ke wace irin ya ce kike so ki raba auren iyayenki?
Subhanallah.
When the fate of an innocent girl is left in the hands of a rascal, when darkness and nightmare falls with an endless pain, when love has become the thin line between pain and gain, the quality of your decision is what can save the life and integrity of a friend. Tafin Hannu.
Zan kashe ka a gurin nan, na gaya maka.
Kai, an yi tsiya jiya. An yi tsiya.
Iskanci lokaci.
Ranar hanyar masallacin Juma'a.
Ko kaba da aka hada bai ɗauka yau.
Tafin Hannu from the stable of Kufina Films Production, Abuja.
Ban manta yadda ake sara da suka ba, ko kuma in daki mutum ta yadda na ga dama.
Fauziya Zubairu, kin ji laifin da ake zargin ki da shi na daɓa ma mahaifinki wuƙa a wuya wanda ya sanadiyyar mutuwarsa. Kin amince ko kina da abin da zaki gaya ma kotu?
Ina da gyara ya mai girma mai shari'a. A cikin sunana babu sunan ƙarshe da ka ambata.
Kina nufin ki ce Zubairu ba shine mahaifinki ba?
Ko shakka babu, sai dai na haramta wa kowa jiyar sunana da nashi, daga ciki har da kaiya mai girma mai shari'a.
Kin amince ke kika kashe mahaifinki?
Da wannan hannun.
Tafin Hannu.
Ni na kashe mahaifina da wannan wukar.
Na shiga uku, ban yafe miki ba.
Dole ne zaki yafe min bayan na mutu.
Ashe ke jahila ce duk da ilimin da kike da shi.
Ni jahila ce.
Executive Producer Balamu Azu. Produced by Alhaji Ado Garba. Co-producer Nura Quality. Story and screenplay by Naziru Alkano. Tafin Hannu. Directed by Sadiq N. Mafia.
Ina roƙonka da ka yi adalci, ka sa a kashe ni. Idan har ba ka yi min hukunci daidai da abin da aka saukar ba, sunanka fasik, kafiri, azzalimi, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafi mai tsarki.
Tafin Hannu. Tafin Hannu. Tafin Hannu.
A yau muna tare da mai girma dambu mai hawa uku, Honorable AA Gawo.
Wannan irin kuri'a da kuka bamu, to gaba ɗayan ku mutanen wannan gari, babba da yaro, maza da mata, yara da manya, tsofaffi, zaura, matan aure da kowa da kowa, gaba ɗaya ku kuna raina, musamman ma 'yan matan nan.
Allah ya taimake ka, ni ma kana raina.
ACP!
Makauniyar Kasuwa.
A nan Shitu, sauke hannunka. ACP!
Idan an tashi wannan ka same ta.
Makauniyar Kasuwa.
Nakan ji daɗi idan na ga cewa an zo da mata matasa waje, ba da kuma saboda neman tarbiyya, ko ba ka ba?
Ka ɗau mana guda biyu daga cikinsu.
Makauniyar Kasuwa. Ga limamin canji, ga haske kore duhu.
Wannan shine abin da Bature ke kira Farmers Association ko kuma Farmer Club.
Ga ki gudu sa maza gudu.
Akwai garin aljanu Kaburbur. Irin waɗannan bishiyoyin suke shukawa a gurin. Yanzu nan za su shuka, yanzu nan zai fi da kai.
Makauniyar Kasuwa.
Sunana Abu Loko.
Eh, cara ce ya za a zo saboda Allah cikin wannan lokaci a fito min da iyali a baban kanwar su waje. Wannan mai zuban yanga ruwa.
Falalu A. Ɗorayi ke gabatar da wannan shiri daga kamfanin KJ Film Production.
Shi zai dinga saisaita ka ya mai da kai mutum don ka shiga jama'a.
Na ji ka ce wannan shine zai sa ni a turbar daidaituwa. A ce yanzu wannan mai zubin yan daba a ce shi zai sa ni a hanya.
Ga Honorable Mudi, Makauniyar Kasuwa.
Kai mu tsaye da kai takara, kai za ka yi takarar ɗan majalisa.
Haba dan Allah ba. Yanzu a ce Mudi shine gwamna, ina jagorantar mutane, ya zan yi da infin shugaba? Tsofaffin sojoji ya zan yi? Malaman makaranta kullum su ne zanga-zanga. Yan mola kuma suka saka a gaba sai ka rasa inda suka saka.
Me ya haɗa ɗan majalisa da 'yan fansho?
An kaɗa gangar siyasa, za a yi fito na fito. Makauniyar Kasuwa.
Idan mutane suna gaishe ka, ga yadda ake smile, fuskan ka zai dan irin murmushi, ba buɗe baki.
Makauniyar Kasuwa.
Mudi yau wannan kafin zurin ba dan gidan yawo sarkin baka ne.
Makauniyar Kasuwa.
Mutane da hankalinsu bayan zai zaɓi shashasha.
To ai mutane ma ba mahaukata ba ne ba da za su je su zaɓi mai neman mata.
Makauniyar Kasuwa.
Wannan riga za mu ga mun inganta dabbobinku ta hanyar yi musu baye da ba su magani.
Salfadin badin na kawo ake ba shanu.
Salfadin badin da yake maganin ciwon gaba.
Makauniyar Kasuwa.
Akwai fura da aka dama da zuma, wato shi ne mu ake nufi mabuɗin nasara. Wanda ya yi jawabi mutane suka amsa sosai. Bisa al'ada 'yan sarki za ta ɗibo fura ta bashi ya sha.
Makauniyar Kasuwa. Karambata, arangama, gumurzu, ɗauki ba daɗi.
CSP! CSP!
Ba wanda bai san daraja ko mata.
Jigajigai masu faɗa aji sun yi gangami sun wa Honorable tutsu.
Gaske ne maganan da na ji a gidan rediyo yanzu shi?
Na'am.
Ka ji ni ƙwarai.
Wai magana da aka yan adawa suka yi wa Honorable Sharri a gidan.
Magana nake akan wa'annan 'yan mata guda ukun da aka yi wa ciki.
Makauniyar Kasuwa.
A Kaduna, a Zaria, a Kano, munafukai ne, 'yan mata, ku dubi waccan, 'yan wofi ne, ACP.
PSP! Inna lillahi ilaihi raji'un.
Wanda suka shirya Ibrahim Mai Allo da Tahir Ai Tahir. Labari Falalu A. Ɗorayi.
Karka ba da kunya. Ko shugaban kasa da aka sa mai kibiya duwa.
Tsara labari Nazir Adam Sali.
Waya! Kibiya duwa wura.
Ba da umarni Falalu A. Ɗorayi.
Kana da ka sani abin da ka aikata.
Dan Allah shi ka daina matsa min da maganar cikin yaran nan. Hayya.
Tun lokacin da ka fara jimamin abin da ka aikata.
Kana yawo da katon kai kamar murhun makafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah. Ba matsala.
Ah, ba komai.
To, ai ko kin san ko da yunwa na dawo wallahi. An yi abinci ne?
Ai, ban dafa komai ba. Ka san lokacin da ka tafi daga gidan nan da ka bani ka haɗa ni da wannan ɗakin girki, ka ce mini ni an jona menene, daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. To da in je in yi in taɓa wani abu a yi gobara a gidan mutane gwanda ban taɓa ba. Sai na kira mai gadi muka zauna na muka yi ta hirar mu, muka yi ta hirar mu, ai ga hira a bakin shi.
Auren manga an yi to duniya ta yi daɗi.
Balaraba, abin dariya ya baki, ki je ki gayyato ƙato i shigo nan gidan i zauna ya nemi ki hira, kina jin daɗi a matsayin ki na mata aure, har dariya ma kike ji kina wani ya burge ki. Balaraba, wannan abin da nake gaya miki Allah ya haramta. Allah bai yarda wani ƙato izo i zauna da mata da ba tasa ba su yi hira. Ki daina ɓata rai, ba ni ne na faɗa ba, ba babu mun kai ba ba sabo ba, Allah ne ya faɗa. Kin aikata kuskure, ki tubar wa Allah.
To ka yi haƙuri.
Dan mutum yana son zance kawai sai je ya ɗauko ƙato ya zo ya zauna masa ya hayi ne masa hira. To na rantse da Allah in ke ƙara ɗauko shi ka kashi nan gidan, na san ba zan dake shi da ku ba. Eh, na sani ba zan dake shi da ku ba, amma zan je in ɗebo masa yan sanda. Kuma daga yau ba ruwanki da wannan mai gadin.
Ɗan yankan kai ne in baki sani ba. Na rantse da Allah. Irin su ne masu bin yara su lallaba, sai ka saba da su sai su ɗauke ka carab. A je a aske maka gashi, a baka kwanakin ranar da za a datse maka kai.
Agogo ce ke da ra'uwar ɗaki.
Allah bai zai zo yanzu ko? Allah bai buka zuwa.
Ana kwani?
Ha, ai kusan dai a nan da kwana can bayan na je na dan samu wajen masu da abincin na kwanta a gurin.
Wani basaja ya kai ka rantse da gaske haka ne wai matarsa.
Wallahi ranka daɗe, matata ce, Allah aure muka yi. Na rantse da wanda ya halicce ni.
Wato kana bani mamaki. Me ka ci sunan kamar?
Manga ranka daɗe, suna na Manga.
Wal manga manga da ji sunan ɗan bariki ne kai. In fact, malam. Babban abin da isa wannan operation namu ya fara a yanzu, so muke mu daƙile yan good evening a wannan gari namu. Da an ce dare ya rufa, za ka kai sun cika bakin titi. Dankan inda ka san masu yi wa yara allurar polio, inda ka san masu neman a yi musu allurar polio. Yawan yan gudu ne a garin nan ya fi yawan masu da biredi. Shi sa muka tada kaimi, dole mu dakule wannan iskancin. Malamai a masallacin Juma'a, a makarantu, in banda ci mana mutunci da zagin mu ake, ba abin da ake yi. Shi sa ma ga in one way or the other dole wannan abun ya zama ya bar wani abu. Saboda ka ba zan baka ita ba. Wata yau ba ko mataka ce ko wace ce taka, ba zan baka ita ba sai an kawo evidence da kake cewa matarka ce, sai an kawo evidence na gani.
Ranka daɗe, matata ce, wallahi auren ta ne. Kuma ba ana aka ɗaura auren ba ne, a ƙauye ne. Sai dai in ko can zan je in ɗebo shirin.
Kai zuwa kawo, amma ta lalle sai an kawo ainihin shaidar matarka ce, shine zai ta. In ba ka ba kuwa ta ba ko ta zan aika ta. Kuma na san dai ko duk tsiya duk mugun halinka, ai ba za a ce mutum ɗaya bai halarci ɗaurin auren ka ba, mutum ɗaya dai tak za a samu. Ku je ka
Ina da aboki wanda ya san da auren, zan iya kiransa yanzu.
Ai kana magana mun nan. Waya maganan masu bene.
Sa wallahi hanzu ba wani labari.
Ka ji matsalar Figo, dan Allah dan Annabi, kaji ya kashe waya.
Fi me?
In ka da Figo.
Ka juro Figo. Sai ka ce hira kaza. Kai manga shi Figo. Kawai daga tsabin yan barki ne kawai nan. Allah ya sauƙi. A mana. Kar ka rena mana hankali kai ko. Kawai ka je ka nemo wanda za su zo su nuna shaidar wannan matar ka ce. In ba ka ba kuwa, na gaya ma kotu zan aika ta. Allah ba shi su je can ku
Insha Allah. In ka daɗe, akwai mai gidana da nake aiki tare da shi, na iya kawo shi. Shi ma ya san an ɗaura auren.
Wannan wani ya riƙe ruwanka. Kawai wanda za ka je ka kawo.
Sun ce sai an abin da na siyo mata koko da kosai, wai kuma ana cewa sai an ba da wani abu, to shine nace.
Duk wannan ban tambaye ka ba, kawai wancan shi ne magana.
Ya ce ba sai an ba da wani.
Ka ji kai abin da ke.
Ai na ga cin hanci ne lafiya.
Ban gane cin hanci ba. Kar ka sake mana magana cin hanci a nan gurin.
Ya ce to ba sai an bayar.
Sa gaba ɗaya gaya nan ba shi da gaskiya. Shi manga, abokin shi Figo, mai gidan shi Samuwar, ita Balaraba, duk ba sunan kirki.
Esther.
Yau oga san wai gwara ma da na ganka.
Lafiya magana ganka duk a wani a matsayi haka, wani iri haka?
Wallahi oga ba lafiya ba. Taimakon ka nake nema. A police station na kwana.
Police station?
Wallahi wannan karan sai a hankali. Kin san har yanzu ba albashi ba. Wannan gwamnatin verification ma ake yanzu tukunna. Ha, kai. Dala kada mutane kashe wannan mashin da kada mutane da ihu.
Kawai mutane tsohon mashin sai ihu take. Wannan tsohon mashin ta taka da dukkan wata tsohon doka ta ƙasa.
Ya haƙuri. Ka san kana ka ne.
Ina ruwa da karkacin ka gyara na kira ka?
Malam shine na kawo shaida fa.
Idan ka kawo shaida sai zai cika mutane kunne?
Hakan ma kanka damu, wannan ba shine matsala ba.
Ni ban cika son zuwa gurin
Wannan ba shine matsala ba, wancan mu je Oga Samuel ka taimake ni, wannan duk ba matsala ba ne.
Ai jiya bakon mai feshi na ya gidana.
Bakon mai feshi na santini.
Ni feshi ya zo an fara ganin gara na zuwa gidana. Wai ka ce kai a nema mai feshi, an kawo mai feshi. Mai feshi ya ce ofisa akwai feshin mutu gaba ɗaya, akwai feshin normal. Na ce yayi na mutu gaba ɗaya. Duk wani tare na cikin silin zai mutu, na ce yayi. Yaro ya zo ya sa kaya ya sa famfo a baya, an buɗe silin ya shiga ciki. Shi tun kan ya fita dama yana taka ya buga iska shi ya shiga ciki. Yaro ya fita awa ɗaya ba motsi ba karan feshi, amma wani feshi ya cika unguwa duka.
To Shi yaron yana ina?
Kai. Ashe ya suma cikin silin. Wala yake maka.
Wa a cikin silin ya suma?
A ciki ya suma. Sai da aka zo aka ciro shi aka kai bakin tiyo aka kunna famfo sha.
Kai yaya aka yi ne? Yaya aka yi ne?
Mun san ke su.
Ina mutumin da ya shigo mana da babur ba mafula ya ina firgita mutane?
Cire cire gilas ɗinka.
Kai ne ka shigo da babur ba mafula kana firgita mana mutane a cikin sel? Ina dogo? Ku je ku dura shi a ɗakin nan kusa da ban ɗakin nan. Ku da dannan salansa ta kalli cikin ɗakin. Ku ta ba wa babur wuta, iji abin da mutanen sar suka ji.
Shin yanka daɗe dan Allah na shine ayi shaida tare kace in je ka dan uwa dan.
Ba ka ce bakanike ba ne?
Bakanike ne.
Mashin din bakanike ya lalace. To akwai kariya cikin labari ne.
A dai bincike shi da kyau.
Me dangantaka ku da shi?
A wannan yaro na ne. Very good.
Ka san ya wuri?
Ya, ina da labari.
Ya san nan.
Ka san matar? Ka san mata a ido ka? Wato, ka gane ku? Shi zan ke faɗi waɗannan mutanen. Da za su je su sami iyantama ko su sami Bala Anas Babillata, za su nuna musu concept mai kyau ya karɓa. Yes! Amma kada look. Bari gaya ma. Wadda fi shi ku ji ku samu shi a
Suka samu shi a sai. Dan Allah ina roƙon alfarma, dan Allah, dan Allah ya haƙuri. Ai masa afuwa, wallahi ni na ɗauko shi ne dan yake da ba shi masa mutum sai yana da kuɗin da zai iya daina.
A shi kenan da gudu. Ku je da shi ofis ciki ku daidaita ibelin kansa.
A to ai zai zaɓe shi yanzu ya labai, to ya za a yi kenan ni magana ta.
Ta me?
Magana yarinya.
Ba zan baka fa yarinya karuwa nan taka ba zan baka ita ba. Ka ce mata ka ce sai ka kawo mun shaida, evidence.
Nan gare dan Allah dan Annabi ina roƙon ka alfarma. Daina kiran matata karuwa, wannan kalmar da kake ba ƙaramin kona mun rai take ba.
Na faɗa karuwa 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 karuwa, na faɗa.
Mu je mu je mu je mu je mu je mu je.
A bishiya aka ciro ka ne baka da danwa fuska. Ko a bishiya ne za a samu irin danwa.
Kai da tsaniya a wannan yaron fa bai da mutunci ba. Ko kan kana
Uga kai ne kana.
Yalla bai ka ɓata yaran nan ba.
How can this boy?
Ko da yaushe ka je kashe waya, tafiya inda abin da baka tunanin ma irin ai mutuwa a kira ka ko wani abun nan zai faru.
Esther, haba, kina da matsala wallahi. Tsaya tukuna, ba wannan maganar zami ba. Da Allah. To na ji. Mu bar magana da Allah, ba na minti 5. Ina da baki ne yanzu, bari zan kira ki yanzu. Eh, zan kira ki. Naji, eh to. A san da zuwa baba.
Yawa.
Yawa.
Na ce haka hakanka, kuma ka ci ƙaniyanka na ce. Na ce ka ci ƙaniyanka. Yaro yaro sai na zage shi. Ya zai zo ya walakanta min yaro. Yaro an zauna an mai auren sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A ce wai yaron nan an ƙwace mishi matan shi. An ce kasa an kulle ta yau kwana 3. A matsayin ka na musulmi ka ce sai an kawo shaida na auren yarinyar nan. To ni ne limami da na ɗaura mata.
Wallahi shi ya ɗaura min aure, na rantsi da Allah.
Rashin kunya na mutum barki.
Kana maganan wai ka biya sadaki, an biya sadaki, an yi waye waye. Bature ya mai da duniya ta zama global, global. Akwai an samu ci gaba yanzu. Understand what I'm saying?
To sai me kuma?
In za a yi aure akwai shaida da aka rubuta, certificate na auren ko a invitation. Ina invitation.
Ka ga invitation, ka ganta, ka ganta. Mu za a bi mana hankali. Da girma na da komai.
Baba.
Ka sako yarinya kawai.
Ya dace ka ga girman kanka, ina ganin girman ka. Ba dan ina ganin girman ka ba, wannan zagin da kai mun ba fa zan ƙyale ka ba. Amma na tabbatar maka sai an kawo shaida za a ba wannan dadiransa. Kai dogo. Sa go and call Uche for me.
Okay, sir.
Kira mu Uche. Baba, ba dan ina ganin girman ka ba. Da sai na nuna maka ni da gaske nake aikin ɗan sanda.
Sai ya fito da ita. Sai ka fito da ita. Ina nan, ina nan, sai ka fito da ita.
Wuce wucen ne bai da mutunci.
Kowa ne shi? Limamin gari, ka walakanta liman.
Dogo, ina wuce ne?
Musa tuku-tuku muku shebe shi ba na kashe uwan mutum da yana
Uwarka dai. Ina gaya ma wannan ba Hausa ba ce. Ko Hausa za ka koya, ka tsaya mu koya maka a hankali. A baba.
Na'am.
Maimaita abin da ka faɗa gabana.
Na ce ka ci gidanku, ka ci ƙani. Sai an fito da wannan kuma yarinya.
Eh? Okay, let me squeeze this man.
Go ahead.
Kai baba. In kai shegiya ne, oga shegu ne. In kai da iska ne, oga yan iska ne. In kai mahaukaci ne, oga mahaukata ne. In kai akuya ne, oga da akuya ne. In kai doki ne, oga jaki ne.
Kai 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 wuce.
Eh, oga, let me finish in gama da shi.
In ta kace mun jaki, mun rishi jaki kamar da doki.
Okay.
Dokin ma irin na Argentina.
In kai doki ne, oga ma.
Ude, dala isa ce kina ya isa. Ya isa da. Ah. Wuce. Tattara min wannan mutumin. Ka kai shi kai ka samu shi a sayar. Sai an zo belinsa.
A tashi sai.
Sai an yi
Dan Allah, dan Allah, barin kai.
Tashi, tashi, kai, kai, kowa idan ƙarƙashin DPO yake.
Aha.
Na kai kai direban sallah ne, sai an je gurin
Yawwa, Allah ya sa, Allah Ubangiji ya sa fuskar sai mara. Ina ma barin makon ya yi masa.
Dan Allah, dan annabi, dan Allah ai mun afuwa. Wallahi limamin garinmu ne wannan. In aka yi masa haka wallahi za a gaban masa adalci.
Shi jawo duk abin da ka masa. Kai duk abin da aka yi maka ka jawo.
Wallahi limami.
Kawai ka kuma ka ce wani
Wallahi limami ne wallahi.
Kai, bari in gaya maka gaskiya. Wannan tsohon ɗan kartar ban yarda da shi ba. Look, I could remember wannan tsohon na taɓa ganin sa a kwana gaban. Tsohon kartagi ne. Ya ba shi ba ne. Muna patrol from one angle to another ka ce ba shi ba ne. Ha! Look, malam, wannan jarabawar da kai baka ci ba. Ka tafi ka je ka nemo waɗanda za su yi belin dadiranka. In ku kaki, wallahi zan tattara ka da kai da ita kulle.
Ranka daɗe, ka dubi girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ka saka min matata a kotu. Dan Allah, dan annabi.
Kana sa haɗa ku. Kana son haɗa ku yanzu.
Eh, ai ni da zaka haɗa mun ma yafi.
Shi ne ce kana
Ni na fi son je ni kusa da ita wallahi Allah ran.
Ai police station ba haɗa mace da namiji. Sai dai different guri. Kuma wallahi ba kai wasa ba, na ga taurin kanka yana da ƙwarin, kana da ƙwarin kai. Wallahi zan laƙaba maka idan ban rubuta wa EFCC, in ban gabza ma shari'a kan EFCC ba, shege nake. Ta ka fita.
Ranka daɗe, ka yi haƙuri, bari in je in duba ta. Ka yi haƙuri.
Esther, my love. Kai, ke kin fi masifa, billahi allazi la ilaha. Ke me isa ne ka ke jarababbiya ce wallahi tallahi. Ke ki dinga dan san sanya zuciya ki dinga azan nabi. Haba. To daga nan zuwa.
Yawwa. Liman?
Saboda Allah, saboda Annabi. Yau shi aka kawo shi aiki nan garin.
Me ya faru ne?
Yaro ƙarami ya wulaƙanta ni.
Wane?
Ya zazzage ni. Ƙarshe ya ce man wai tsohon karta.
Kwantar da hankalin Kalima. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wannan abu bai daɗi ba.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba a ta a ce wai wani dan sanda ya riƙe ta. Mu za mu na barki?
Gaskiya ne.
Mu za mu na barki? Shekara ta nawa? Shekara ta 18 a ƙarƙashin gadar Jaba.
Bariki mu ne bariki.
Haka yake.
In dai za a shiga babu inda ba mu sa kafa ba a bariki.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu babu.
Ni in na faɗi magana ne aka Idan ina bayani na ce haka shi ma haka yake, an ce ƙarya nake.
Ai in mutum aka ce ai mu za a gani.
Gashi sai ya bayani.
Ali ne.
Saurari yalla bai abin da yake.
Ka kwantar da hankalinka.
Ya za a kwanta?
Ka kuma yi haƙuri da abin da ya faru. Ka ɗauki abin da ya faru ƙaddara ne. Kai ma ka kwantar da hankalinka. Wannan abu ne mai sauƙi. Wannan abu ne mai sauƙi, za mu warware ta. Da shi DPO, 'yan sanda, da mu sarakuna, ai duka jami'an tsaro ne. Kuma muna ba da gudunmuwa a tsaro da ayyuka a ƙasar nan. Saboda haka ku yi haƙuri, bai kamata mu je a cikin fushi da kuke a husace ba yanzu. A yi haƙuri, gobe da safe kun ga magariba ta karato. A bari gobe da safe sai mu tafi. Na?
Na ce a tafi yanzu mana.
Ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Da yau da gobe duk ɗaya ne. Yanzu in muka tafi a yanzu ka ga magariba ta karato. Ba za mu gama abin da muke ba, liman ya zo kuma ya ja mana sallah. Ka kwantar da hankalinka.
Ta kwana kenan a can.
Ai dan ta kwana a can ba matsala ba ne. Kaddara ne, a yi haƙuri. A yi haƙuri.
A yi haƙuri.
A Allah, a yi haƙuri. A yi haƙuri.
Aure fa ya wuce wasa.
Haka yake.
Mu barikin nan fa mu ba bakin ta ba ne. Ba inda ba mu sa kafa a bariki ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka abin mu mu tafi
Kurin. Kurin.
Ranka daɗe. Masu surutun nan ba su daina daga murya, shi liman ya san waye DPO ɗin nan bai da mutunci.
Kar ka damu, kar ka damu. A'a, kar ka damu. Ai shi IDPO ya san da sarautan gargajiya ko? Yawwa. A ina so duk ku kwantar da hankalinku. Mu ma nan jami'an tsaro.
Gaskiya.
Tunda mu ma muna ba da gudunmuwanmu in ta ɓaci.
Mu ne ma ke ba da.
Saboda haka da 'yan sanda da mu duk magana ɗaya ne. Ku yi haƙuri. Wannan matsala ƙarama ce, za a warware ta. Aleli, ka yi haƙuri.
Ka je ka samu baccinka isasshe.
Sai dai in je in kwanta kawai ranka.
A yi haƙuri.
Zan je zan kwanta.
A yi haƙuri.
Yau fa. Ni yanzu Zan je gidan yari ne ko ina?
Ai, a'a. Sai gobe. A Waziri.
Wurin 'yan sanda na?
Gobe da safe.
Wani station ko? To ni yanzu inda na san daidai wurin. Daidai wurin sai in je wurin ni in shingida.
Ai gaba alaila gaba ɗaya ne za mu tafi.
Ku dakata mana, ga abin da mutaba ke faɗi muku, ku tsaya ku yi haƙuri.
Na yanke hukunci da safe za mu tafi gaba ɗaya.
Allah kai mu lafiya.
Sai a yi ma direba magana da sauri.
Amma ba bacci zan ba.
Kai malam, abin da zan baka shawara, ka je ka samu yan uwanka da kuka zo da su. In ba haka ba, a nan wajen zaka iya samun matsala.
Alhamdulillah. Tunda har ka ce min malam ka kai ƙoƙari. Amma abin da nake so da kai, wallahi ban barin wurin nan sai an sako man yata na tafi da ita. Na rantsi da Allah.
Ka san inda kake kuwa?
Ya, ina doron ƙasa ne. Ya wuce doron ƙasa? Ha? A kai ne oga ko shine oga? Idan kai ne oga, ku yi ƙoƙari ku fito min da yarinya ta in wuce da ita wurin nan. Idan ba haka ba, nan yanzu na zo da manya ne, da ba san zuwa da su ba. Zan koma in ɗauko matasa mota huɗu in kawo su nan mu babbake wannan police station ɗin.
Ɗanladi, bi da shi. Idan oga DPO ya zo ya same shi yana wannan surutun,
Za su gani.
Kuma kai ina ruwanka? Kai da gashi ko hula ba a baka ba. Kai matsayin ba kamata ka dan sanda ma tukun. Ina ba wai oga DPO ba, waye ogan DPO? Ogan gaba ɗaya.
Kada wanda ya ƙara mai magana, ku bar shi. Ko shi ma ku tuna ku zama ku da wani. Ku rabu da shi.
Dama za a tanka man. Ai ni ba mahaukaci ba ne. Babban mahaukaci shine wanda zai kama mata aure ya ce sai an kawo takardun ɗaura aure. Kuma wallahi babu badawa. Kuma da tsiya tsiya an da tsiya wallahi dan dai an hana zagi. An ce kaka zagi ne hukuma. Da an ce babu wani isa ne wani iskanci a wani wurare. Ilahi dan fulani barka dai. Wallahi ba wanda ya isa. Kai da Allah ina magana da oganka ne, ka ba kana kallo na da yawa. Ina magana da mai gidanka ne gashi. A bawan Allah, dan Allah ka je ka ga ma DPO idan shi ne ya tsare man yarinya, ka ce mashi baban yarinyar ya zo. Kuma in na bar wurin nan ka ga mai na rantse da Allah ya da ta da wurin nan. Ka je ka ga ma DPO. Kai wai ogan DPO din? Ku nuna mu inda yake ne in je wurin shi. Banda kai dan fulani kuma gefe da Allah. Kuma gefe ina magana da oganka. Kuma ina magana da mai gidanka gashi. Ka bar shi ka bar magana kawai. Mu za a yi mai wulakanci kullum a ɗauki mu ƙauye wai ba ƙauye bai san abin da yake ba. Kai inda da ne ce za a yi durun wa a wurin nan.
Yanzu ma za a yi ta.
Ya ba wannan ka yi haƙuri, ni ka ga gaban waɗannan baƙaƙen ma da su kai fari ne, na san kila zuciya ka akwai alamar imani.
Wala. Waye mahaifinka a nan Najeriya?
Kai fa ba liman ba ne babban lantana in faɗi maka mahaifina ka zo ka ce za ka mashi addu'a. Saboda haka ɗan Fulani, ni na zo nan wurin ne wurin DPO. Ka shiga ka gaya ma DPO cewa baban yarinyar da suka sa a cikin ɗaki suka kulle suna masa zargin wai ta daduro ce, ƙarya ne wallahi. Kuma magana takarda ta da za a ce wai ba da takardar aure kafin a saki yarinya, babu shagen da isa ya zo ya buɗe mana ido a nan wurin. Kuma idan aka yi man tsiya da wulakanci zan koma ƙauye in je in ɗauko matasa mota huɗu sai mun babbake wannan police station ɗin, kowa ya mutu. Wa ya isa? Mu za mu iskanci, mu za a yi ma iskanci.
Wai waye wannan ne?
Shi ne ɗan uwan wanda aka kama ɗin wanda aka kama shi ke cewa wai mata aure ce.
Da daren
Ita.
Wallahi an ƙara ce ma ƴata daduro kamar yadda na faɗi ɗazu. Na rantse da Allah wurin nan sai yayi ƙurmus kuma babu wanda zai tsira hidima ta wallahi. To ai yanzu kai magana tunda na ji ka ce za a yi sulhu, to gwanda a yi sulhu. Ina jin ka.
I am the DPO of this station.
Kai da Hausa kar ka zagan.
Ni ne DPO wannan station ɗin. Ka gani? Me abin da ya faru ka zo kana ci mana mutunci haka?
Kai ni fa a garinmu babu wanda isa in yi magana ɗaga min hannu. Babu shi. Babu. Kar ka ƙara. Wallahi in ka ƙara ɗaga hannu ina rantsi da Allah kai ba. Ayyo Allah, Allah, ayyo. Ka daga, ka daga, kar ka daga, kar ka daga dan Allah, kar ka daga.
Ku daka mun shi. Samun shi a sai. Ku samun shi a sai. Cire, cire, shege. Yawwa. Ku cire maka ya ku samun shi a sai. Sheƙa min ruwa. Ku samu ruwan zafi. Ku samu. Ku nemo da rijiya. Iwon ka je gobe da yake. Ɗauki na wannan ba kamar gaji. Yau! Sannan adalla. Yawa, yawa. Take wani abubuwa, take wani abubuwa. Kome, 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 take.
Gaira ba dalili ban lantana wani yata ce wa
Kai, ku tashi a hanya ku ba mu wuri.
A dai ba abu a hankali.
Ba abi kai mai kashin miya ba ruwanka, ni ban ma san yasa abin sa aka ce ka taho da kai ba.
To Sai in ji aka mu faɗa ƙasa shege nake.
Wallahi. To shike.
To da ana ma an sa ba a hankali.
Shi dai ya gama haihuwa ne.
Alili.
Eh.
Ba nan ne. Buɗe mana ƙofa mana. Ba ya musu.
Ba
Saboda me? Za a ɗaukar mana yarinya.
Wai su waye ba mu faɗa? Kai in dai mun je ba ruwanka kawai. To.
Ku mulkin ku a can fada.
To.
Amma birni mu ne.
Mu ne birni.
Yawwa, birni mu ne.
Mu ne birni. Mu to me amfanin zuwan ku? Me amfanin zuwan ku? Me amfanin zuwan ni ban ga dalilin me zuwan ku.
Ka daina ɗaga hannunka kusa.
Yaro nan ne? Wai kai ka ce ba a yi musu faɗa. Lokacin da ka zo ne ba a yi musu faɗa, mu dole mu yi musu faɗa. Kai ka san ko mana alili. Ina yan labai? A taho da yan labai. A hito da yan labai.
Fito da shi. Abokin da guza. Ko kuka ja hayaniya ai.
Sannan ku da aiki.
Kai Alili.
Ko kuka ja hayaniyar.
Bari yalla bai zo mana.
Yawa, ai dole ne.
A'a, kai shiru, ka ɗauko sanda.
Ka kula da ka san inda kake a nan gurin ka ji ko?
Na san na ga wurin 'yan sanda ne.
Ranka daɗe, ba ruwanmu da su, ba ruwanmu.
Yawa.
Ku ba mu wuri don Allah. Bismillah ranka ya daɗe.
Na zo mu je nuna mana shi. Zo mu je. Mu je mu.
Bismillah.
Idan kowa ya haƙura dan ba ya ku bace ba.
Ina ce na makwabciya.
Kai ma nan aka ajiye ka?
Wai ina roka da shi?
Auren manga, auren manga ne, auren manga, auren manga, auren
Ba a yi. Ba a yi a hankali. Kai ina nan ne, ina ne wajen
manga.
Wannan ne babban?
Ƙwarai yana kishi rufin ɗaki ne. Ka lura dai makwabcin.
Yanzu kai akan wannan magana ka je ka turo min wa'annan tsofaffin kartar, tsofaffin bakin tebur, ka musu gaba na. To bari gaya maka, idan irin wannan iskancin ne, mu sai da muka gaji. Daga ƙarshe muka gane cewa ashe iskanci ba wani ba wani, sai muka ajiye. Shi ne yanzu har zuwa wannan matsayin da kake gani. 1077 tsakanin Agumadu da Idi Araba da maza-maza a Lagos, a gindin gada nake kwana sai kwan 40 a cikin mai. To gani muka yi abin ba tsari, shi sa muka zama. Ɗebo min wayannan tsofaffin bakin tebur ɗin kamun su.
Yaro.
Dattawan bakin tebur.
Ina da bayanai guda huɗu wanda nake so in yi maka. Na farko, shekaru na 70. Na biyu, ni ne sarkin garin. Duk wa'annan talakawa na ne. Na uku, wannan yaro Manga jikana ne. Ni na haifi mahaifinsa. Allah ya masa rasuwa. Na huɗu, ni na ba da izini a ɗaura auren Manga da Balaraba. Ni na umarci liman ya ɗaura aure.
Kuma sadaki ga ƙanina Alasan, shi na umurce shi ya ba da 20,000, an kuma bayar, sannan aka ɗaura aure. A ƙarshe ina sanar da DPO, ni ɗin nan ina da 'ya'ya guda 30, guda 10 suna soja, guda biyar suna ɗan sanda. Da kake gani ni ma jami'in tsaro ne, saboda duk matsalolin ƙauyenmu in ta taso, ɓarawo ne, masu yawon banza ne, baƙo ne wanda ba a yarda da shi ba, duk mu muke ɗaukar nauyin mu tantance mu tabbatar da nagari. Kuma duk ɗan sandan da aka kai ƙauyen sai ya zo wajena, cin shi da shan shi da wurin kwana duk ni nake bayarwa. To a ƙarshe ina ma maka shawara, a dibi fuskokinmu nan a ce da mu 'yan tasha, to akwai 'yar ayan tambaya.
Kai! Manga. Akan karuwa.
Ba karo ba ne.
Wa ce kai magana? Ƙarya kake. To mece ce? A ɗakin ka aka kamo ta? Kai, barin gaya ma. Baka isa kai mu yau da hankali, barin gaya ma. I know what I am doing.
Yes. Wallahi, wallahi in ƙarya nake ma wuta ta ci ni. Wannan duk ɗan uwana ne. Wannan shine kakana kuma ni ne jikansa. Shi ya haifi mahaifina, ga ƙanin mahaifina a nan gurin.
Gaskiya ne.
Sai da na faɗa muku. Ba ƙaramin wahala na sha ba.
Haka yi malam al'azhar. Faɗi kake a zo a taho a taho. Ya yanzu baka ce komai ba?
Oh, ya yi magana ne?
Ya yi magana ma.
Haƙori yake ciwo. Haƙori yake
ciwo. Ta ciwon haƙorin ne kai magana? Kai magana mu?
Ce komai ba.
Wa'annan mutanen da sun sani ba su yadda an zo an ɗebo su sun zo sun yi wannan acting ɗin ba. Amma da za ku je ku samu kamar su Adamu, su Adam A Zango, ku haɗu ku dinga rubuta musu script, ku ba su abu ne wanda za ku iya samun award, wallahi za ku samu award. Ku samu 'yan matan nan ku haɗa da su irin su Jamila na Gudu, irin su Gabon, ku shiga da kun yanzu wannan gemun wancan mutumin ka ja shi ba mamaki dasa aka yi. I'm telling you. Ka duba nonon mutumin. Wala yanzu ka samu ruwa kana shafa mai sai ka ina dis dis fari pat ina dubuwa. In fact, ka gane ko wa'annan mutanen tattara su gaba ɗaya ka sa sai.
Oga. In sa shi a sai kun sa su a.
Su wa'annan aktocin don mu gwada musu cewar police station ba gurin drama ba ne.
Hada baba. Duka?
I must teach you a lesson.
All of them?
Yes.
All.
All of them. Abin da wancan shi ka je ka san yadda zaka kuma kawo ta hanyar da za mu yi abu na ma ko zan nuna muku cewar police station ba gurin wasa ba ne, ba gurin fim ba ne. In fim zaka yi ka tafi a Zoo Road. Haka ne ko? Ko ka tafi a Sabon Titi. Haka ne ko? Ba nan suka taruwa ba?
Nan ne suna taruwa ba.
A to. Dukkansu.
Everybody.
Yes, they deserve to be in the cell.
Ranka daɗe. Na rantse da wanda ya halicce ni, in dai ba so kake dai ka ci zarafi na ba. Wallahi wannan shine sarkin garinmu. Wayannan duk yan uwanmu ne dan Allah.
Malam. Tattara mana mutane zuwa cell.
Yes, sir.
Tattara su zuwa cell.
Sir, sir.
Innahu min Sulaiman wa innahu
An kaɗa shi, an kaɗa shi, an kaɗa shi. An kaɗa shi mu ji dala.
Amma oga za a haɗa kuɗin beli. Wajen mutum 10.
Ƙwarai kuwa. Ai Allah ya sa ya kuma ƙaro yanzu. Ya ce yan uwansa ne.
Ba kuma tarkata sa cikin sel.
Amma oga, akwai wani abu fa.
Ta me?
In ka duba tsofo da ya zauna nan da tsofo na fa.
Eh.
Ina goyi bayan ka matsayin ka na oga. Amma akwai kanshin alamun gaskiya fa. Idan ya tabbata shirki ne ko mai unguwa ne, muna cikin trouble fa. Wannan aiki ya hana mu yi mana.
Wa shi wannan? Eh, to me?
Ya tabbata gaskiya ne fa.
To me? Sai kawai mu rubuta musu takardar apologizing, a yafe mana. Menene?
Kada kuma ya dace a yanshi sojoji ne kuma da yan sanda ɗin nan ya tabbata shi kuma fa.
Wallahi kuwa.
Akwai problem. Ga let's investigate this thing quick quick.
Kai, to amma ai su ba sojojin ai sun san dai dole ana zuwa a ƙarya irin wannan, sai su zo a karanta musu su ji. Hauka ke yi?
Oga, ni da kai mun je seminar Abuja, IG ya gaya mana cewa investigation kafin a riƙa irin wannan kullewa fa.
Duka su ayi nonsense. Me muke yanzu? Ba bincike muke ba. Idan kashe shi muka yi, bincike ne ya jawo. Dan sai ya ja masa.
A kashe shi oga?
Warai kuwa. Ta yi jika. Ko ci ma mutunci. Ne ma kace ka dagula mun tunani na, wallahi tallahi.
Oga, ba kai saka kore ni aiki ba fa, sai dai kai mun abuna.
Wallahi na sani.
Get in rank, I get rank.
Kuma a ce ya ce sojoji ko?
Ya ce soja 10 ya ce gidan shi ba.
Goma.
Kuma ni kasa na kasa kiyan shi ya tafi sai. Oga, I get transfer, I go transfer if I see problem.
Amma sai an gama wannan kes din. Wallahi sai an gama wannan kes din zaka transfer.
Auren manga an yi to duniya ta yi daɗi. Auren manga rayuwa ce tamfar mafarki. Ai tamkar ba za a zauna lafiya su mulba. Auren manga ban ga zuga ƙofar gida ba. Auren manga ban ga me kai a cikin gida ba. Lalle manga bai dace da makwabciya ba. Auren manga, auren manga, auren manga ne. Auren manga, auren manga, auren manga ne. Auren manga gaskiya taki ƙwarai yana kishi rufin ɗaki ne. Ka lura dai makwabcinka idan shi na kanka abin ka zai ɗauka ya kama baki zaune. Mallaka da izarka gurin sana'arka ta sanya yaranka suna ta tsoron ka ne.
Ya, kana ina ne? Ka da gari ne? Hello, Figo. Na ci ka da gari ne? Yauwa, dan Allah jira ni a gida, ga nan zuwa. To, ina zuwa, ina zuwa.
Taɓija. Na san shi ai. Ɗan akuya ne, ba shi da mutunci wannan mutum.
Na gaske kuwa. Na gaske.
Mu zai yi wa haka? To ai ko idan ya san wata bai san wata ba. Esther. Ba ruwanka.
Wai daman tana ciki ne?
Ina ciki, ina jin ku.
Duk kin ji abubuwan da ya gaya min abin da aka yi masa ko?
Gaskiya na ji.
Har yanzu kuna tare da wannan ɗan akuyan DPO ɗin ne?
Oh, sweetie na?
Me?
Ai ka san kai ne asalin sweetie. Ka san abin da na saba kiran shi kenan ai.
Zan baki wani aiki a kansa. Wannan karan zaki kuma dan ki faranta mu, kuma dan ki taimakawa Manga akan halin da yake ciki.
Babu damuwa, komai zan iya yi.
Jiki. Kawai kwantar da hankalinka. Ai maganin biri karan maguzawa.
Hello, sweetie na. To ya na ji ka shiru? Ai kai ya kamata ka neme ni. Duk abin da kake so. Eh to mu haɗu anjima mana. A'a, ni ban cika son haɗuwan hotel ba. Akwai wata antina da ta je Israel, ina ji za mu iya haɗuwa a gidanta. Zan kira ka can anjima. Okay.
Na ƙofa gida. A'a to, ina da kyasa-kyasai ga amuran faɗa ne, fashi da makami, wai dan na zub da wannan matsalolin. Kin taso DPO ko da yau ga na ƙofar gidanki, na zo in shakata. Eh, to. Yawa. Excuse me, Esther. Excuse me, Esther.
Yes. You're welcome.
Thank you very much.
DPO Baranda.
Haka hadda kayan abinci aka tare?
Kai?
Esther.
Wannan baka gan komai ko ba fa. Sai dai ka zauna tukunna. Have a seat.
Thank you very much. Thank you very much for your hospitality. Thank you very much.
You're welcome.
Thank you very much. Ah, kai.
Kai? Haka kake da kyau.
Ah. Esther kenan. Ai dan ma shekaru sun dan fara ja. Ai lokacin ina saurayi na, in gaya miki gaskiya, tsakanin Larabawa sau 46 na ci sarkin kyau.
Ai na ga alama. Ga wani hancinka sai wani kyalli daga nesa kamar biro.
Esther, Esther.
To yanzu ina gan kamar zaka shiga sai ka je ka yi wanka ko?
Wanka kuma?
Eh mana.
Ban fa awa ɗaya da yin wanka ba yanzu. Esther.
Ai to tun da ka yi awa ɗaya gaskiya ya kamata ka ƙara yi. Officer, officer.
Ba daidai ba ne wallahi. Kwana za mu kenan yau ana.
Eh mana.
Na baro kyasa-kyasai da yawa. Har da ɓarawon shanu. In gaya miki gaskiya. Wani Alhaji ya ba wani yaro kuɗi wajen miliyan 20. Ya cinye kuɗin yaron. Na rufe shi an fara kes ɗin saboda in zo ganki kawai na watsar da kes ɗin.
Amma dai zan ɗan samu ɗan.
Ah, haba. Esther kenan. Wato.
Ɗan ka ciccire, ka cire da sauri mana.
Eh, ba komai ai. Ana sa da ruwan zafi.
Ai na duma maka ruwa mai zafi, kai da za ka shiga ciki kawai sai ka je ka ɗan wawwatsa.
Yawwa. Shi ne magana. Kin san ni in ba ruwan zafi bana iya wanka.
Ko?
Ah, ina.
Kamar na san ka kenan.
Ah, ah, ah. Ai. In ba ruwan zafi bana iya wanka, Esther. Kwata kwata. Kuma abin da ya faru tun zuwa na gaba ta tsakiya. A gaba ta tsakiya na fara na fara.
Ko zan taya ka ne?
A ba sakin ba komai. Ai ba wani abu. A a a. Esther, Esther.
Na'am. DPO now, sweetie. Sweetheart.
My love, Esther, my love.
My darling. Sweetie Nana. Honey.
Auren manga, auren manga, auren manga ne, auren manga, auren manga, auren manga ne.
Honey.
Ye? Esther! Ina Esther ke? Ye? Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma wannan yarinya yawan fahimtar kanki. Ye? Shiga zo.
Action! Yauwa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan tibin nan wanda suke ɗauke da shirin tonan siriri.
A'a, dan girman iyayenka, dan Allah, dan Annabi.
Yauwa.
Ku taimake ni da Muhammadu Rasulullah. Dan Allah tsaya, dan Allah, dan Annabi, ku dakata dan girman Annabi.
Low shot, low, low.
Ba ye? Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri. Ka yi haƙuri dan girman iyayenka. La ilaha.
Yauwa, ta can, ta can.
Ban Allah, ban Allah, dan Allah, dan Annabi. Esther, yanzu Esther da ke za a haɗa baki a cikin mutunci saboda girman Allah.
Oh. Sweet ko? Wai sweetie ko ba shi ba ne sweetie?
Dan Allah, dan Allah, me yasa zaki mun ban Allah, dan Allah ka mu asiri. Dan Allah ce su dena ɗaukar su.
Ka gane ni?
Eh? Wallahi.
Shi kuma wannan ka gane shi?
A'a kai. Ya dan kwanta mu. Ya dan kwanta mu.
Okay, to tunda bai gane shi ba, ba komai, ku zo mu tafi. Ai mun samu la.
A do ba Allah. Manga.
Ba wani manga.
Manga dan girman manzon Allah, dan Allah ku haife ni, dan Allah ku yakuri. Dan Allah, dan Allah.
Ka gane shi kenan.
Na gane, na gane wallahi.
To baran da ba ni ka raina ba.
Kai ma na gane kai ma wallahi. Na kai ma na gane.
To wannan figo kenan, maganin mugu.
Na gane kai wallahi tallahi.
Ka manta sanda so biyu kana kama ni, kana tafiya min da jarkan mai wajen guda 5.
A'a. Tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Dama wani can sai ne na dube ka sai in ciro sai in ka nemi kama da ko wani karin babata. Wallahi kamar kuɗi sak. Wallahi.
Wallahi ƙarya kake.
Allah.
Ba abin da ya haɗa ni da kai. Wannan billan wallahi hanya jirgi daban na mota daban. Ni fi duk abin da kake yi.
Eh.
Jama'a fa sun sani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Amma ba su da shaida.
Eh.
Amma yanzu za su ga shaida a zahiri.
La ilaha
Kana kama mutane, kana kulle su babu hakkinsu. Kana kama mutane, kana kulle su barayi, ana baka cin hanci, kana sakin su. To yanzu kashinka ya bushe.
illallah Muhammadu Rasulullah.
Saboda haka billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan abin duk da muka ɗauka sai mun saka shi a duk wani tasha da ka sani da ake kallo, sai mun saka shi.
Ina zuwa, ina zuwa.
Asirinka ya tono, kashinka ya bushe.
Ina zuwa dan Allah. Menene mafita yanzu? Dan Allah, dan Annabi ce ne mutanen na ji. Menene mafita dan Allah, dan Annabi ku yi.
Ok, to ka zo wurin. Ku daina ɗaukan shi.
Yawo da Allah me mafita dan Allah da Annabi.
Ku daina ɗaukar sa. Yanzu abin da nake so da kai, iyayenmu da ka kama ka kulle, ka sake su.
Eh. Eh.
Mu kuma sai mu fasa saka wannan abin a satellite da kuma internet.
Wannan abin za a yi shikenan?
Kawai shine.
Kun tabbata za a yi wannan?
Eh, ban gishiri in baka mandaki.
Ina wayata? Bata mota ne?
Ai ita ma ka barta a cikin ɗakin. Ba shi wayarsa.
Eh, uce ne dala tsaya dala. Eh, tsaya da Allah. Ina magana yarinya da aka kama ta aka kulle da hada dangin su mata aure. Eh, ake magana akai. Fito duk salame su kowa da kowa. Kowa da kowa har mutane har barayin ciki ma. Ko barawo ne ko dan fashi ne fitar da shi. Duk fitar da su. Ko na masu shanu ƙarya suke ba shanun su ba ne. Ƙarya ne fitar da su su tafi. Yawa. Eh. To eh shikenan. Na karɓi uwarka ina ruwanka? To wallahi in baka sake su ba in na zo kai zaka shiga. Ah! Okay to tanda eh easy. To an gama.
An sallame su?
An gama wallahi.
To, idan muka koma gida yanzu muka ga iyan dawo gare mu, to ba za ka ga wannan abin a satellite da kuma internet ba.
Wallahi. Eh. An gama, an gama.
Amma idan muka rasa ɗaya daga cikin iyayenmu,
Kowa zai fito wallahi azimi kowa zai fito.
shikenan.
Kuma alkawari ba za a ba abin da zai faru. In dai kun gansu to an gama.
Ba abin da zai faru. Eh.
Wallahi an gama.
Ba shi kayan shi.
Madal.
Ba shi.
Yawa. Yawa.
Ku zo mu tafi.
Na gode. Na gode.
Ah, ku zo mu ɗauki hoto kafin mu tafi.
Ya?
Na tarihi, selfie.
Eh, tarihi ba? Eh, tarihi ba. Ai na da kyau wallahi. Idan na kuma kariya ce ta haife ni.
Yawa.
Allah ya kana.
Ah, dan yi min ni da shi.
Ya Allah ko idan na dan uwa da dan uwa ba.
Marin da kai min ran nan na rama.
Eh, na ai dai yayi yayi.
Sake kama ni ka.
A ƙara ma za ka ƙara min ma ni. Ni za ka ni. Ni za ka ni. Ina warin takalmin na ɗaya? Ina warin ne? Ina ɗaya warin takalmin? Ina warin ɗaya ne? Ina na ajiye warin? Ka je ɗayan nan. Kuma ka tafi mu da ɗai. Yau ashe ka shi nan. Iye? Iye?
Masarautarmu babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki. Babbar daula ce da al'umma suke alfahari da ita. Burin duk wani ɗan sarki ya ga ya zama sarki ko ya rayu a cikin gidan sarauta.
Allah ya taimaki sarki. Ina so zan ga mahaifiyata.
Ba za ka ganta ba, tashi ka koma.
Ƙarni na 20 lokacin mulkin Turawan mallaka a ƙasar Jadarwa. Babban tashin hankali a wancan lokaci shine biyan jangali da haraji. Falar Ɗorayi ke gabatar da
Asirin ya gama tonuwa. Shawara ɗaya zan baka, ka yi ƙoƙari ka bar garin nan. Bayan kwana 2 idan ƙura ta lafa, zan aiko ma iyalanka. A daren nan kenan. Bari gari ya waye.
Juyin sarauta.
Yawwa, kun gan shi can.
Abu ne da na daɗe ina tsara shi, sarauta sai ka yi ta. Tun kana jaririnka nake share maka hanya don ka zama sarki. Babu wanda ya isa ya tsayar min da kai.
Juyin sarauta.
Lafiya ɗan doron giwa.
Mallakar kamfanin Ramat Productions tare da Dogarai Quarters Women Films Limited. Juyin sarauta.
Saka kayan sarauta ba yana nufin mutum ya zama shi ma mai sarauta ba. Ya kamata ku zaunar da shi ku ringa koya masa yadda ake gaida sarakai.
Ai wannan asirin yana da wuyar karyewa, saboda da baƙin aljani aka yi.
Idan ta yi daga-daga na ƙurya kasha-kashi, neman sarauta ya tada zaune tsaye, gidan sarauta ya shiga cikin duhu. An bi malamai, an bi malumi, an bi matsafa, an bi matsafa, an bi yan bori, an bi yan bori, an bi dare, an dare. Munafukai da magulmatan bayi suna ta kai komo tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai dai kuma ba a sarki biyu a gari guda.
Yaya, da fatan an yi nasara. Ai ranka ya daɗe, sai dai mu saurari kukan mutuwa.
Mutan gida ya kashe min da ya kashe min Umaru. Idan ba ta da hankali. Wallahi ba ya mata hankali. Ku sake ni.
Juyin sarauta. Juyin sarauta.
Ina fadar taki take a wajen sarki? Batu.
ختم الله على قلوبهم.
ختم الله على قلوبهم.
وعلى سمعهم.
وعلى سمعهم.
وعلى أبصيرهم غشاوة.
وعلى أبصارهم غشاوة.
الذين آمنوا.
Gambo.
Makaranta ta fa.
Wallahi ba kwana shi kai.
Kwana ka kai mana.
Gabibi din shiga mai gaskiya.
Har zuwa ka kai. Kai dai kai kau kai kau.
Ai shawara ki wallahi.
Yau watan mu ɗaya da yin aure cif cif kwana 30. Wannan cikin da yake jikinki watan shi 4. Ya gaskiyar magana yake?
Kana nufin a nan gidan ne kenan ta yi? Maganan banza, maganan wofi, maganan shirme.
Wani irin uba ne wanda yake koran ɗansa ta kafin ya fito ya sha iskan duniya. Amma
After their wedding, she is 3 months pregnant. What do we call that? Miracle, luck, destiny, or ill fate?
Kin tabbata na sane?
Haba mai shari'a. Wannan wace iriyar tambaya kake mata? Ka san fa duk cikin unguwan nan ba wani gida mai tarbiyyar gidan nan.
TJ Multipurpose re-emerges with another super package. Kuru Kuru.
Cikin minti 5 ka sa hannu ka ɗebi ɗumbin dukiyar da har iya rayuwarka za ka yi amfani da ita.
Wannan ɗakin da kuka kulle ni a ciki, idan da zai zamto shine ɗaki na ƙarshe da zan rayu har abada, wannan ba zai taɓa sawa in saka hannu akan wannan takardar ba da kake gani.
A tunaninka kenan. Kafin wani abu ya faru akwai wani ɗaya daga cikinsu wanda yake bijire maka?
Ina umartar ka da amincewa da buƙatar su.
Inquisition, interrogation, and investigation must take effect to find a solution for the confusion and arrive at conclusion. Kuru Kuru.
Me ya kani gidan nan? Ga gidan ba kowa daga ni sai kai.
Ki saki jikinki.
Hankali na kwata-kwata bai kwanta ba.
Saddam ya yi amfani da wannan dama, ya bi duk hanyar da zai bi cikin dabaru har sai da ya samu zuciyar Islam kuma ta amince da shi.
Zan faɗi gaskiya tsakanina da Allah.
Mami, ashe haka Sadam yake. Kana ganin shi shiru-shiru kamar mutumin arziki, ashe azzalumi ne.
Saddam ya nemi Islam bisa rashin amincewarta. A bisa wannan, kotu ta same shi da laifin fyaɗe.
Executive Producer Mustapha B. Mai Dala'ilu, Co-Producer Abubakar Tuge, Story and Screenplay A.U. Usman. Kuru Kuru, produced by Salihu Muhammad, Assistant Director A.U. Usman, and directed by Nura Mustafa Waye.
Wannan rana ta zame min bakar rana a cikin ranakun da ne a duniya.
Islam, kada ki furta komai. Ki bar wannan magana, kada ki faɗi komai.
Sai na faɗa, Sadam. Ko da kuwa wannan ita ce za ta zame min kalma ta ƙarshe a duniya. Wanda ya min cikin da yana nan tare da mu, kuma yana jin mu. Kuru-kuru ina kallon sai yana kallo na.
Kuru Kuru.
Balaraba mutumina. Wani